Majalisar Wakilai ta ɗage zamanta saboda ɗaukewar wutar lantarki. A cikin makon nan ne 'yan takarar shugaban ƙasa huɗu suka fara yaƙin neman zaɓe. Wasu gwamnoni na Najeriya da na Jamhuriyar Nijar sun yi taron tsaro a jihar Katsina. A labaran kasuwanci kuwa, Babban Bankin Najeriya ya ƙara darajar kuɗin ruwa daga kashi 14 cikin 100 zuwa kashi 15.5 cikin 100. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci gwamnatocin duniya da su saka hannun jari a ayyukan masu inganci da kariyar al'umma. A labarun wasanni kuwa, Algeria ta lallasa ƙungiyar Super Eagles da ci 2-1 a wasan sada zumunta da suka buga a Oran. Masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin labaran SVTV na wannan rana tare da ni Samira Ibrahim. Majalisar Wakilai ta ɗage zamanta na ranar Talatar nan saboda ɗaukewar wutar lantarki da ta fuskanta. Shugaban majalisar Femi Gbajabiamila ne ya wajabta tare da sanar da ɗage zaman yayin da hasken lantarki ya ɗauke kwatsam ana tsaka da zaman majalisar. Rahotanni sun bayyana cewa wannan dai shi ya tilasta wa 'yan majalisar fita cikin duhu babu shiri, inda suka riƙa amfani da fitilun wayoyinsu na salula suna haska hanya. Lamarin dai ya faru ne bayan kwana ɗaya da ɗaukewar wutar lantarki a manyan biranen ƙasar, ciki har da Legas da ya kasance babban birnin kasuwanci da kuma Abuja, babban birnin ƙasar. Ɗaukewar wutar lantarkin dai ita ce karo na bakwai da aka fuskanta a shekarar nan ta 2022. Rahotanni sun bayyana cewa kamfanonin rarraba wutar lantarki sun fitar da sanarwar ankarar da abokan hulɗarsu dangane da halin da ake ciki, inda suka ba da haƙuri tare da ba da tabbacin cewa za a shawo kan matsalar nan ba da jimawa ba. Yayin da ake fama da taɓarɓarewar tsaro da tattalin arzikin Najeriya, a cikin makon nan ne 'yan takarar shugaban ƙasa huɗu suka fara yaƙin neman zaɓen da za a yi a watan Fabrairun shekarar 2023 mai zuwa a fafatawar zaɓen maye gurbin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ƙasa da watanni 5 ya rage a gudanar da babban zaɓe a Najeriya, ƙasar da ta fi yawan jama'a a nahiyar Afirka. A cikin wa'adin mulkin biyu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na fama da matsalar tsaro da hauhawar farashin kayayyaki. Manyan 'yan takarar da za su fafata sun haɗa da Bola Tinubu, tsohon gwamnan jihar Legas kuma jigo a jam'iyyar APC, da ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PDP wato Abubakar Atiku. Kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ya ɗage fara yaƙin neman zaɓen da aka shirya gudanarwa a ranar Laraba 28 ga watan Satumbar shekarar 2022. Darakta Janar na kwamitin yaƙin neman zaɓe Tinubu Shettima kuma gwamnan jihar Filato Simon Lalong ne ya bayyana hakan a wata sanarwar da ya fitar a ranar Talata. A cewarsa, an yi hakan ne domin daidaita jadawalin lokaci da ayyuka ne da nufin ƙara sanya jigajigan jam'iyyar cikin yaƙin neman zaɓen don samun nasararsa. A cewarsa, nan ba da jimawa ba za a sanar da sabon lokacin da za a fara yaƙin neman zaɓen. Gwamnonin Katsina, Sokoto da Zamfara da takwaransu na Maraɗi a jamhuriyar Nijar sun gudanar da wani taron tsaro a jihar Katsina a wani yunƙuri na samar da ɗorewar hanyoyin da za a bi wajen ganin an magance matsalar tsaro da ke addabar yankunansu. Ga rahoton Rafi'a Mai Nasara.
Gwamnonin da suka halarci taron sun haɗa da Gwamna Aminu Masari na jihar Katsina, Aminu Tambuwal na jihar Sokoto da Shehu Abubakar na Maraɗi, yayin da Bello Muhammad na Zamfara da Atiku Abubakar na jihar Kebbi suka samu wakilcin mataimakansu. Shugaban taron kuma gwamnan yankin Maraɗi, Shaibu Abubakar, ya ce taron zai samar da mafita kan matsalolin tsaro a yankunan da ke da hamada. A cewarsa, kowa ya san cewa 'yan ta'adda sun hana al'ummar barci, musamman a yankunan da ke kewayen jihohin Sokoto, Zamfara da Katsina da ke da iyaka da jamhuriyar Nijar. Ya ƙara da cewa a matsayinsu na shugabannin masu wakiltar al'ummar, sun ga ya dace su gudanar da irin wannan muhimmin taron domin ganin an tunkari matsalar da nufin kawo ƙarshen ta. Rafi'a Mai Nasara, labaran SVTV.
Shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya reshen jihar Zamfara, Ibrahim Musa Maizare, ya yi kira ga mambobin ƙungiyarsa da su mutunta doka da ƙa'idodin aikin jarida yayin gudanar da rahotanni a lokacin babban zaɓen shekarar 2023 da kuma bayan zaɓen. Ibrahim Maizare ya buƙaci mambobin ƙungiyar da su yi adalci ga dukkan jam'iyyun siyasa na jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Shugaban ya shawarci 'yan ƙungiyar da su kasance a kan lokaci wajen bayar da rahoton ayyukan kowace jam'iyyar siyasa, inda ya ce ƙungiyar ta sha alwashin ba za ta goyi bayan duk wani son zuciya ba ko kuma ɓata gari daga mambobinta. Daga bisani ya yi kira ga 'yan siyasa da su ɗauki 'yan jarida a matsayin abokan haɗin gwiwa a ƙoƙarin tabbatar da dimokuraɗiyya ta hanyar ba da cikakken goyon baya da haɗin kai ga mambobinsa domin samun nasarar gudanar da aikinsu kamar yadda ya kamata. Kotun Ƙolin Masana'antu ta ƙasa da ke zamanta a Abuja ta yi watsi da ƙarar da ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta shigar na tilastawa ƙungiyar malaman jami'o'i da gwamnatin tarayya da ta janye yajin aikin da take yi. Ga rahoton Jamila Ibrahim.
Alƙalin kotun, Mai Shari'a Polycarp Hamman, ya rufe ci gaba da sauraren ƙarar, biyo bayan janye ƙarar da ɓangaren shugaban ƙungiyar ɗaliban, Umar Faruk Lawal ya yi. Mr. Lawal dai ya sanar da kotun cewa ya shigar da ƙarar ne a madadinsa da kuma dukkan ɗaliban ƙasar nan baki ɗaya. Mai shigar da ƙarar ya ce ya yanke shawarar janye ƙarar ne saboda ƙalubalantarsa da ƙungiyar ɗaliban ta Najeriya ta yi, inda suka ce ba shi da hurumin shigar da ƙarar domin wa'adin mulkinsa ya ƙare. Jamila Ibrahim Dusar, labaran SVTV.
Dakarun tsaro sun kuɓutar da wata uwa da 'ya'yanta uku da wasu ƙarin mutum uku daga hannun 'yan bindiga a jihar Kaduna. Dakarun tsaro na Operation Forest Sanity sun yi nasarar kuɓutar da mutanen bakwai yayin wani aikin sintiri a tsakanin yankunan Birnin Gwari zuwa Chikun. Wannan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ya wallafa a shafinsa na Twitter. A cewarsa, gwamnatin Kaduna, wadda ta yaba wa ƙwazon dakarun, tuni ta damƙa mutanen hannun makusantansu. Ya ce 'yan bindigar sun buɗe musu wuta, inda su kuma suka mayar musu da martani nan take tare da murƙushe maharan, waɗanda suka tsere cikin daji. A labarun kasuwanci da masana'antu kuwa, Babban Bankin Najeriya ya ƙara darajar kuɗin ruwa daga kashi 14 cikin ɗari zuwa kashi 15.5 cikin ɗari. Gwamnan Babban Bankin Najeriya, Godwin Emefiele, ne ya bayyana hakan a ranar Talata 27 ga watan Satumbar shekarar 2022 bayan kammala wani taron kwamitin kula da harkokin kuɗi a garin Abuja, inda ya ce an ɗauki matakin ne domin daƙile hauhawar farashin kayayyaki. Mr. Emefiele ya ce kwamitin ya kaɗa ƙuri'a akan manufofin taƙaita rantar kuɗin ruwa da kuma daƙile hauhawar farashin kayayyakin Najeriya. Ya ce mambobin sun yi nazari kan tasirin rata mai yawa tsakanin kashi 14 bisa ɗari da kuma hauhawar farashin kayayyaki na kashi 20.52. Gwamnan ya ƙara da cewa a wajen taron ba a yi la'akari da zaɓin rage farashin kuɗi ba domin zai iya kawo illa ga hauhawar farashin kayayyakin. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci gwamnatoci a duk faɗin duniya da su gaggauta saka hannun jari wajen samar da ayyukan yi masu inganci da kuma samar da kariya ga al'ummar duniya. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da sashen sadarwa da hulɗa da ƙasashen waje na Bankin Raya Afirka ya fitar. Mr. Guterres yana magana ne a wani babban taron tattaunawa game da samar da ayyukan yi da kuma kariya ga al'umma a cikin shirye-shiryen miƙa mulki yayin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a New York. Ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniya ne suka ƙaddamar da shirin a shekarar 2021 Tare da haɗin gwiwar gwamnatoci, cibiyoyin hada-hadar kuɗi na ƙasa da ƙasa, ƙungiyoyin farar hula na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma kamfanoni masu zaman kansu. A labarun wasanni kuwa, Algeria ta lallasa ƙungiyar Super Eagles da ci 2-0 a wasan sada zumunta da suka buga ranar Talata a Oran. Najeriya dai bata samu wasu manyan 'yan wasa da suka hada da ɗan wasan Napoli Victor Osimhen da ɗan wasan baya William Troost Ekong da sauransu a karawar da suka yi a ƙasar da ke arewacin Afirka ba. Sai dai 'yan wasan Jose Peseiro ne suka farke ƙwallon a minti 8 kacal da fara wasan, inda Terem Moffi ya farke wa Najeriya, wadda ita ce ƙwallon farko da ya ci wa ƙasar a wasannin biyar. Ɗan wasan Manchester City Riyad Mahrez ne ya rama wa Fennec a minti na 40 da fara wasa bayan da ya farke ƙwallon. Yayin da wasan na ranar Talata ke zama karo na biyu da sada zumunci tsakanin ƙasashen Najeriya da Algeria, sun buga wasanni 21. Sun yi nasara sau tara ga kowace ƙungiya, yayin da uku suka tashi canjaras. A makon da ya gabata ne Najeriya ta fafata da ƙasar Algeria, inda suka tashi da ci 2-2 a gida, kuma dukkanin ƙasashen biyu ba su samu tikitin shiga gasar cin kofin duniya da za a Qatar a shekarar 2022 ba, amma ana sa ran cewa wasannin za su ƙara fahimtar da 'yan wasan. A wani labarin kuwa, tsohon ɗan wasan ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya John Mikel Obi ya sanar da yin ritaya daga sana'ar murza leda. Mikel Obi ya bayyana hakan ne cikin wani takaitaccen saƙo da ya wallafa a shafinsa na Instagram a ranar Talata. A cikin saƙon, ɗan wasan ya bayyana cewa duk wani abu da ya yi farko zai yi ƙarshe, saboda haka shi ma wannan sana'ar tasa ta buga tamaula ta zo ƙarshe. Yana mai waiwaye zuwa tsawon fiye da shekaru 20 da ya shafe a sana'ar ta taka leda, inda ya bayyana gamsuwarsa dangane da duk wasu nasarori da ya samu a tsawon wannan lokaci. Mikel Obi na ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan da suka bayar da gagarumar gudunmuwa a nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta samu wajen lashe gasar zakarun Turai a shekarar 2012. Ɗan wasan na Najeriya, wanda ya koma Chelsea tun yana da shekaru 19 da haihuwa, ya shafe fiye da tsawon shekaru 10 a ƙungiyar, inda a yanzu gabanin wannan hukunci da ya yanke na buga tamaula da ƙungiyar Kuwait SC a ƙasar Kuwait. Duka-duka ana muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Majalisar Wakilai ta ɗage zamanta saboda ɗaukewar wutar lantarki. A cikin makon nan ne 'yan takarar shugaban ƙasa huɗu suka fara yaƙin neman zaɓe. Wasu gwamnoni na Najeriya da na Jamhuriyar Nijar sun yi taron tsaro a jihar Katsina. A labaran kasuwanci kuwa, Babban Bankin Najeriya ya ƙara darajar kuɗin ruwa daga kashi 14 cikin 100 zuwa kashi 15.5 cikin 100. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci gwamnatocin duniya da su saka hannun jari a ayyukan masu inganci da kariyar al'umma. A labarun wasanni kuwa, Algeria ta lallasa ƙungiyar Super Eagles da ci 2-1 a wasan sada zumunta da suka buga a Oran. A madadin kowa da kowa, musamman inda suka sada ni da ku har labaran suka zo muku, ni Samira Ibrahim nake cewa mu haɗu wani lokacin.